Alaikum masu bibiyan wannan zauren na Dr. Kabir Ɗan Asabe Kuta. Kamar kullum, sunana Raliya Tanko Ɗan Asabe, nake muku barka da warhaka. Yau zauren zai taɓo fannin adabin gargajiya ne, a adabin ma karin magana. Karin magana zance ne gajere mai faɗakarwa kan zaman duniya. Karin magana na iya kasancewa kirari, ba'a, habaici ko baƙar magana. Hausawa na da ɗumbin karin magana, amma zan kawo muku wasu a yau. Insha Allahu za mu rinƙa kawo muku sauran daga lokaci zuwa lokaci. Zan fara karanto muku karin maganganu da suka fara da A, don haka ku nemi biro ku rubuta don ku yi amfani da shi. Karin magana ta farko: a ci a sha a rage don gobe. Ta gaba, a bar kaza cikin gashinta. Karin magana ta gaba, a bari ya huce shi kan kawo rabon wani. Karin magana ta gaba, a cikin ido ake tsawurya. Karin magana ta biyar, a haifi ɗa da samu ya fi a mutu a bar masa gado. Karin maganar mu ta gaba, a kashe wuta tun tana ƙanƙanuwa. Karin magana ta gaba, a rashin kira karen bebe ya ɓace. Karin magana ta gaba, a rinƙa sara ana duban bakin gatari. Karin magana ta gaba, abin al'ajabi ango ya kwana da ƙunzugu. Karin magana ta gaba, abin aro baya ado. Karin magana ta gaba, abin da kamar wuya gurguwa da auren nesa. Karin magana ta gaba, abin da mutum ya shuka shi zai girba. Karin magana ta gaba, abincin wani ajalin wani. Karin magana ta gaba, abin mamaki kare da tallan tsire. Karin magana ta gaba, abokin kirki ya fi mugun ɗan uwa. Karin magana ta gaba, abu ya yi daɗi an ba wa mayya tsaron gawa. Karin magana ta gaba, adana kaya ya fi ban cigiya. Karin magana ta gaba, alamar ƙarfi tana ga mai ƙiba. Karin magana ta gaba, albarkacin kaza ƙadangare kan sha ruwan kasko. Karin magana ta ƙarshe, alheri danƙo ne baya faɗuwa ƙasa banza. Ina fatan kun saurari waɗannan karin maganganun kuma kun rubuta. Insha Allahu sati na gaba za mu gayyato muku wani malamin Hausa ya fassara mana karin maganganun da muka lissafa da ma'anarsa. Da fatan wanda ba su yi subscribing ba za su yi subscribing don ganin sababbin shirye-shiryenmu. A madadin wanda suka taimaka wurin kawo muku wannan shirin gare ku, da ni taku nake cewa ma'assalam, sai mun haɗu a wani shiri na gaba.